Masu ruwan daɗi kashi na biyu. Tsotse mata ruwan da ke bulbulowa cikin pussy ɗinta ya yi tas, sannan ya bar ta, ya kashe ta da daɗi sosai. Tun ba a je ko ina ba, ya fara gamsar da ita da daɗin shi. Salma ba ta taɓa yin sex ba, wannan shi ne karo na farko. Abdul sai joystick nashi ya girma sai ramin pussy ɗinta, sai faman wasa yake da ita a saman pussy ɗinta, yana lailaya mata pussinta. Ita kuma tsabar daɗin da take ji ya isa da isar. Ah ah ah, wash, please ka ci ni, ka ji baby na. Na ƙosa na ji shigarta cikin ramina. Na ƙosa na ji ɗuminta, please ah. A hankali cikin salo ya sa mata joystick nashi cikin gindinta yadda ba za ta ji wani zafi sosai ba, saboda ya san ita ɗin baƙuwa ce a abun. Farkon yin ta ne wannan lokacin. Da Salma ta ji shigar joystick ɗinsa cikin gindinta, rintsa ido ta yi, ta buga wani uban ihu, ƙanƙame jikin bed ɗin ta yi tsabar zafi da raɗaɗin da ta ji. Ah wai wai baby, da akwai zafi fa, ka mun a hankali kaji. Tana gama maganar ta sakar masa kuka tsabar zafin da ta ji. Da ƙyar da ƙarfin hali Abdul duk da haka bai ƙyale ta ba. Ƙara sa mata joystick ɗin nashi yake yi a hankali yake cinta, amma ita ko ba ƙaramin zafi take ji ba. Ji take tamkar ranta ne za a zare mata. Dole ta kasa jure zafin, dole ya saka ta sakar masa kuka. Abdul yana jin ta tana ta faman rusa mai kuka, amma duk da haka ƙarfin hali Abdul kawai yake ƙara sa mata joystick nashi yake a hankali yadda ba za ta ji zafi ba, amma duk da haka ba shine ke hana ta ta ji zafin ba. Shi kuma hankalin shi yayi matuƙar tashi, gashi joystick nashi ya miƙe gyam, babu alamun abin da take so a halin yanzu face ta ji tana caccakar gindi. Haka shi ma cikin ranshi so yake ji joystick nashi cikin gindin tana buga gwatso kawai. Wash daɗi burata, kuka ta ƙara sakar mai, but yanzu ne gindin nata yake ƙara mai shiga. Ƙara azama yayi yana buga mata gwatso cikin salo mai rikitarwa, wanda hakan ya sa ta fara fizge-fizge ta tsabar zafin da take ji. Shi kuma ya kasa fahimtar haka. Shi babban burin shi kawai ya biya buƙatar shi, sannan sai ya karɓi uzurinta. Ji da yayi kukan nata ya fara yawa, sa harshen sa ya cikin bakinta ya fara tsotsa cikin salo. Ya ɗan kwanto jikinta, hannuwan shi riƙe da tafukan hannayenta biyu. Jin haka yasa babu shiri ta yi mai shiru saboda babu bakin kuka. Tana jin daɗin yadda yake tsotsar mata bakinta, domin hakan na matuƙar birge ta, yana ba ta sha'awa. Tana jin daɗin hakan sosai, hakan ya sa ta yi shiru. Duk da haka ba shine yasa bata daina jin zafin ba. A haka yayi ta mata gwatso a hankali saboda ya fuskanci halin da take ciki. Ta ba shi tausayi, amma shi kuma gani yake cikin ranshi idan bai tsaya biya buƙatar shi duka ba, bai san yadda zai yi da ransa ba, saboda ranshi ya riga da ya biya a kanta. Suna cikin hakan ne yana sa mata joystick nashi. Ɓangare ɗaya kuma suna tsotsar bakin junansu cikin hakan ne shine Abdul ji yayi ya kawo, amma duk da haka ƙarfin hali yayi bai tsaya ba har sai sanda ya tabbatar ita ma ya biya mata buƙatar ta ta kawo, sannan ya cire bakin shi cikin nata. Ji kake ah ah wash gindina, gaskiya burarka akwai zafi amma kuma daɗi, sai yanzu na ji daɗinta, amma da zafi kawai nake ji. Da na ga shi ma kuma ya cire joystick nashi cikin gindinta. Wash daɗi, wayyo bura daɗi, ji na fa nake yanzu kamar kar ka cire ka kwana kana ci na yanzu saboda ta fara min daɗi. Allah bayan kin gama kukan kenan, ni ma na gaji, hutawa zan yi. Na san kuma ke ma haka kin gaji. Eh haka ne, amma Allah ni dai yanzu ban ƙoshi da buranka ba. Daɗi ka ƙara mun please kaji. Wallahi kina da abin dariya. Yanzu fa ka gama kukan da zafi shine kuma kike cewa wai da wani daɗi na ƙara miki. Ka ji min yarinya kawai, kin je in je na ƙara cin ki saka mun kuka. An ki ɗin ka zo kana cin yarinya tana maka kuka, sai ta ganka waje ka ji tana ce maka yaro na fi ƙarfin ka. Yau lallai kam ke kin san cewa na fi ƙarfin ki saboda wannan yar abar na baki mamaki har kuka na saki. Eh dai na ji yaro, ai ba ƙarfi kafi ba, kuma ai yin farko ne, dan nai kuka ai ba shine ba kai na farau ba, haka zalika ba kai na ƙarau ba. Kuma yaro da kake wani magana, ni ma kafin na saba ne, dan na saba wannan lambun daɗin nawa sai ya haɗiye ka, na ga ta tsiyarka. Faɗan ɗan tsako da giwa. A lallai ma yarinyar nan yaushe ka samu bakin magana ne haka har da kike samun wurin raina ni?
Amma ba komai, next time zan baki mamaki, sai na sa kin raina kanki. Yaro, ko da idan na kama ka na sa ka raina kanka. Amma please ka ƙara min alewar daɗin nan taka, akwai daɗi gaskiya. Sosai, yau na ɗanɗana nata na ji kalar daɗinta, bana tunanin akwai abin da ya fi ta daɗi. Haka kika ji kenan kuma shine kike kuka? To ba komai, amma kin ga na gaji, ke ma haka. Yanzu ko mun fara ba wani abin kirki za mu yi ba, kawai ki bari sai haɗuwar mu ta gaba, kin ji baby na? Please do me this favor. Alright. Ba komai, amma ka mun promise ba za ka saba mun ba kuma ka sa ni ka gani sabuwa ce, ka ringa bi na a hankali kafin na saba, domin ni ma yaro na saba za ka sha wuya sosai a hannuna. Eh dai na ji. Ko da goma ta lalace ta fi biyar albarka. Wai ma ba a kake da ni? Zancen ba bari dai ki shigo hannuna za ka sani. Eh ɗin na ji, na sani, na sani ɗin sai me? Tashi mu je mu yi wanka. Tom shikenan. Tashin da za ta yi kasawa ta yi saboda gajiya, sai da Abdul ya sa hannu ya ɗago ta sannan ya ce mata, raguwa kawai, a haka ɗin kike ƙara wani cicciko baki wai na zo na ƙara cinki. Ban ga alamun ni dai za ki iya wani jurewa ba, ƙaramar yarinya kawai sai son girman tsiya. Au, abun kuma har da gori, shikenan na ji, babu komai, ai ni ma zan rama ne. Bayan ya ɗaga ta bathroom suka nufa tare riƙe da hannun junansu, suka yi wanka tare suka fito, kowanne ya ɗaura tawul jikinsa. Shiryawa tsaf suka yi sannan suka maida kayan da ke jikinsu, shiru suka fita daga hotel ɗin suke yi. Bayan sun gama sun fito daga cikin hotel ɗin, Abdul ne ya fara nufa inda ya yi parking motar shi, kamar yadda ita ma da tata motar ta zo ta yi parking nata. Bai san ita ma da tata motar ta zo ba har ya ƙaraso zuwa wurinta. Ce mata yayi, hau mu je ko? Ce mishi ta yi, la, ni ma fa da mota ta na zo fa. Yanzu kawai fitowa za ka yi ka zo mu yi sallama, ni ma na zo na wuce gida, saboda wallahi yanzu haka ma da ƙyar nake a tsaye nan, duk na bi na gaji. Ka gan ka ɗin nan ba ƙaramin wuya ka ban ba, amma shine har da wata dariyar mugunta kake min ko? Zan rama ai, za mu haɗu ni da kai, za ka yi bayani, domin ba zan bar ka haka ba. Sai na rama ni ma, na san abin da zan maka kuma na san maganinka. Banda abinki, da kin kwantar da hankalinki mun ji daɗin junanmu. Ni dai na san babu abin da za ki iya ramawa. Idan kuma ki ce wani abu, bismillah, ga fili ga mai doki. Haka ka ce ko? Shikenan ba komai, za ka gani dai. Allah ya kai mu lokacin lafiya, za ka shigo hannuna kuma za ka yi bayani yaro. Idan na kama ka za ka yi bayani, domin sai na haɗiye ka duka yaron. Haɗiya kuma yarinya, za ma ki bari ta ne idan kin haɗiya, Allah shi kyauta, sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya. Abdul ne tana cikin magana sai dai ta ji ta yi an mata wani very hot kiss a bakinta. Shiru ta yi sannan ta je saitin kunnuwanta ya raɗa mata, baby na, I love you, ki kula min da kanki. Idan muka rabu zan yi kewarki. Sannan ya ƙara rungumo ta jikinsa. Sannan suka rabu da junansu suka yi sallama, kowannensu ya hau motar shi ya fita daga cikin hotel ɗin suka nufi gida. Hafsi da Nancy zaune suke cikin bedroom suna canja kayan da ke jikinsu, sannan suka yi ado suka yi kwalliya sosai. Suka yi kyau sosai, matsatsin kayan da dukansu suka sa wanda yake bayyanar da surar jikinsu. Abinda idan namiji ya yi arba da su hakan zai matuƙar tada mai da hankali, domin su 'yan bariki ne, abinda suka buƙata kenan. Burinsu duk inda suka wuce a kalle su. Bayan sun gama shiryawa tsaf sun fito daga cikin gida. Tsaye suke bakin titi suna tsaida mai abin hawa. Suna tsaye nan bakin titin ba su samu abin hawa ba. Wata mota ce a gabansu ta yi fakin ƙirar BMW. Wani kyakkyawan matashi ya haɗu sosai, ya yi matuƙar kyau cikin motar, ganin su ya sa shi shi ma ya tsaya. Maybe ragin hanya suke so. Reverse ya yi da motar shi ya dawo dab da su, sannan ya buɗe ƙofar motar ya fito. Ƙarasawa inda suke yayi tare da cewa, "Assalamu alaikum 'yan mata, barkanku da warhaka." "Amin wa alaikum salam samari, barka dai. Na ga kamar abin hawa kuke jira, idan ba matsala mai zai hana ku zo mu je na ɗauke ku cikin motata, in ya so sai na kai ku inda za ku, ko hanya ce na ɗan rage muku." "Ok to ba damuwa, mun gode." Nancy ce ta ce ma Hafsi, "Ƙawata, mu je ko? Ga ragin hanya mun samu." "Ok to mu je." Haka suka kama hanya zuwa wurin motar shi. Suka ƙarasa, buɗe musu sai suka shiga. Dukansu kujerar baya suka shiga, shi kuma yana gaba shi kaɗai. Bayan sun gama shi sun rufe ƙofa, sa key yayi ya tada motar sannan ya fara driving. Kowa ya yi shiru suna cikin tafiya. Sai ya juyo ya kalle su ya ce, "'Yan mata, ya sunan naku ne?" "Ni sunana Nancy aka Nana, ƙawata kuma Sunanta Hafsa aka Hafsi sunan. Inda za mu je kuma bakin hanya yake, mun kusa zuwa ma, idan muka ƙarasa za ka gani. Kai fa ya sunanka? Alright, shikenan, na gode. Wow, amma fa sunayenku sun yi daɗi sosai, sun dace da ku kamar yadda kuke kyawawan nan kalar sunan ne. Sunana Mahmud. Wow, suna mai daɗi kamar yadda kai ma ka haɗu. Sunan naka ya mun daɗi. Okay, thanks so much, my dear. Ko zan iya samun number wayar ku idan babu damuwa? Ni fa Nancy ce ta ce, ni fa wata bazawarar dariya fa kake ba. Idan ka ce ba damuwa nan, kawai ka fito fili ka yi request ɗin abin da kake. In muna da shi sai mu baka, kar ka damu, in dai namba ce ba ga ta nan ka sa, sai mun ji kiranka. Ta gama rufe bakinta kenan sai gashi an zo inda za su sauka. La kaga har mun zo inda za mu. Kaga wannan gidan nan ne inda muka zo, shi yasa na ce maka ka bari ka gani da kanka. Ya fi na faɗa maka da fatar bakina, saboda haka muna godiya. Mu za mu sauka a nan, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Haba haba dai, sai ka ce wani wanda ya ba ku kyautar miliyan. Ba komai, kar ku damu, sai an jima, sai kun ji kirana. Nancy da Hafsi sun zo gidan Hajiya Humaira ne, shahararriyar mai kuɗi ce sosai. Akwai ta da son jama'a, kowa nata, mace ce kyakkyawa, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Komai na kayan jin daɗi daidai bakin gwargwado ta tara a cikin gidanta. A rayuwar Hajiya Humaira, in dai kika yi mata abin da take so, ke ma duk abin da kike so za ta yi miki shi. Muddin ɗan adam yana ma ɗan uwan shi abin nan da kike so a wurinta, za ta yi miki shi. Tana son lace, shi yasa mace ko ina take a faɗin duniyar nan, har in dai zaki zo inda take kika biya mata buƙatar ta, ke ma za ta biya miki taki da tarin arziki da ɗimbin kuɗi masu yawa. Tsaye suke bakin gate na gidan nata. Ba su kai ga shiga ba, zuwa suka yi daidai ƙofar gate ɗin suka yi knock. Mai gadin gidan ya buɗe, ya tambaye su waye, suka ce mai su baƙin Hajiya Humaira ne. In ba damuwa muna so kai mana iso zuwa wurinta. Shikenan, bara na shiga na faɗa mata. Shiga yayi ya shigar da su har falon Hajiya Umaira, sannan ya dawo bakin aikin shi. Jimawa kaɗan sai ga Hajiya Umaira ta bayyana a falon gidanta. To masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan.